Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 32. Mun tsaya daidai inda haka rayuwa ta yi ta tafiya, ma'ana rayuwarta da 'ya'yanta a ɓangarenta. Kuma tun da aka yi rasuwar Rauda ke ta kaba a ɓangarenta. Ba baya zuwa don ziyarar kwana, sai dai ma ɗin ta tafi idan ta tabbatar da sun yi bacci ita da Salima, domin Salima nan take kwana tun da abin ya faru. Ƙarshe ma su dai sun ji ba ya kirayi Salima da ma ya ba su umarnin ta maido kayanta nan da zama. Sai ga in wani ya haifa masa ita. Ita dai ma bata da ta cewa tsakaninta da Salima haihuwa ce, don yarinyar ta maida ta uwa. Ita kuma ta yarda ‘yarta ce. Duk wani take-taken mahaifiyar Salima kamar ana zubawa a bayan ƙwarya ce, don sarai tana hankalce da ita. Wuri take mata samu ta fake yadda za ta yi wa Salima, amma abu ɗaya ya gagara, don Salima ta ƙi yarda su keɓance daga ita sai ita. Abdul ƙarami kuwa dama ya zama ɗan ɗaki uku, wata rana ya kwana wajen ma, wata rana ya bi ba, balle idan ya ce masa ya zo su ci abin daɗi, wata rana kuwa ya kwana wajen mahaifinsa. Domin har yanzu ba ya ƙi tafiya. Abba ya ƙi tafiya, burinsa ya ga ta koma ta kabar nan sai ya tafi. Don ko da mahaifiyar Abdul da Inna suka ringa zuwa wai mahaifiyar Abdul ɗin mijinta ya sake ta, saboda tunda suka yi aure ta haifa masa mata sau biyu, shine ya ce ba zai iya ba, shi maza yake so, don baƙin ciki ai tsohon mijinta ta haifa masa, shine shi za ta haifa masa mace. Ya sallame ta ta yi dawowarta tana ‘yan toye-toyenta da iddata a hankali kwance. To sukan zo idan sun sha kwana wajen Rauda da Abdul ɗin, ita dai sai ta yi ta yi da shi ya tafi Rauda yanzu. Ita sai da ta yi ta yi da shi ya tafi Rauda yanzu ai ba ita kaɗai take ba. Ya ce zai tafi, ba wai ya raina abin da ake yi Rauda ba ne, ba kuma yana nufin shi ya isa ya bata farin cikin da ya fi waɗannan ba ne. Yana so ne ya kasance da ita, sai dai yana so ya zamo shi ma tare ita har ta fita ta gaba sannan ya tafiyarsa. Shi yasa a kullum ta Allah sai ya zo ɓangaren Maya a ƙafarsa ya tsaya a falon farko da yamma ko da magariba tare da Abdul, ta fito su gaisa, ya tambaye ta tana lafiya, ta tabbatar masa, sannan ya koma nasa ɓangaren a kafarsa duk irin nisan gurin, wanda ita ma hakan ya yi matuƙar ƙara kusanta ta da shi. Hankalinta ya ƙara kwanciya da yardar cewa yanzu kam ya bar abin da ke fitar da bawa daga cikin duniyar tunani ya kai shi ta maye. Yau tun da sassafe tana gama sallah za ta shiga tattara gadonta ta kwana sama. Ma da ta fito saboda kiran da aka yi mata tun kafin ta shiga masallaci, ta dawo ta kula ta umarce ta kan ta yi wanka ta fitar mata wasu hijabin masu tsararrun kyau amma kuma rufaffu har ƙasa, ta ce ta saka za su je ɓangaren Hajiya ana kiransu. Hankali ta maida ta kimtsa ta saka farar safa, tuni ma ta gyara gadon. Don haka ta je saman kujera don ta ɗan shafa mai kaɗan. Idanuwanta na kallon ƙasa tana irga cewa yanzu fa Abdallah ya kai wata 4 da kwana 3 cif da rasuwa. Abin da ya rage mata a takabar da take yi kwana 7 ce. Hakan ya saka ta dafa haɓa cike da mamakin rayuwa. Kwanci tashi yanzu irin yadda kwanaki ke gudu ɗan adam baya ganewa sai ya ji guri ɗaya ya ƙure lokaci, ba damar ƙara ko da minti ɗaya ne zai gane ashe duniya na gudu. "Baby, tashi mu je," ma ta faɗa bayan ta leƙo ɗakin tana gyara zaman hijabi ɗinta. Miƙewa Rauda ta yi da sauri ta ɗauki kan ƙaramin carbinta fari ƙal irin na sarƙafawa ne a yatsa. Sannan ta sarƙafa ta ɗauko jug ɗin maganin ma na Hausa na ciwon ƙafa wanda take sha ko da yaushe. Shi yasa Rauda ba ta nisa da shi. Kowane lokaci yana kusanta, da zarar ma ɗin ta girma sai ta zuba mata a ɗan kofi, don mai maganin ya ce ya zamo ta sha shi tsayin sati 2 sosai. Tana iya shan ruwa bayan shi, don shi ɗin ba wai da yawa ba ne ake shan nasa. Suna dab da shiga don ta baya suka biyo bayan wayar ma ta ɗauki ringing, hakan ya sa ta yi murmushi ta ɗan tabbatar an taru su kaɗai ake jira don aiki ne ya tsayar da ita. Kuma sai da ta ɗauki akwatin nan mai ɗauke da takardun Rauda ta kai sannan ta kirawo ta. Kuma ko a lokacin da ta kai ba ɗin na nan da Abba da kuma Hajiya, ta yiwu Malik ɗin ya ƙaraso shi ma. A nitse ma ta fara shiga da sallama a bakinta, Rauda na biye da ita a baya, ita ma ta yi sallama ƙasa-ƙasa ta ɗago dubanta don gaisar da mutanen da ke falon. A lokacin ne kuma ta ga Hajiya har ba ke faɗin, "Baby, kin tashi?" Hajiya kuwa na faɗin, "Zo nan autan Liya, taho nan zauna." Abba.
Abba Umar kuwa yana murmushi ya sadda kansa, don a duniya bai san da irin abin da zai iya sakawa mutanen nan ba. Ya san ba shi da abin ba su sai addu'a, shi yasa ya saka wa kansa duk inda zai yi sallah to sai ya yi wa ɗaya bayan ɗaya addu'a ta alkhairi. A zaunen da yake bai ɗago dubansa ba, amma tun da muryarta ta furta "Barka da safiya Hajiya, barka da safiya," da irin sunayen da Hajiya da ba suke kiraye ta da shi ya saka shi jin wani abu mai kama da haushi-haushi da mamakin Hajiya. Don kuwa bai taɓa tunanin akwai mutanen da za a so bayan shi ba a duniya ba. Sai kawai ya ɗan ɗago da dubansa da kallon Hajiya. Sai idanuwansa suka sauka a kanta a lokacin da ta ƙarasa ya zauna dab ta ƙarasa ta zauna dab da Hajiya, ta kare da ɗora kanta a saman cinyar Hajiya. Abin da bai sani ba kuma bai taɓa gani ba kenan. Shi yasa ya kalli Ma da sauri da kuma mamaki ya ga Ma ɗin shi take kallo tana murmushi. Don haka ya ɗan taɓa baki kaɗan ya dubi Ma da kyau ya furta, "Barka da safiya Ma." Ma ta ƙarasa ta zauna domin shi kaɗai ne ba su gaisa ba. Tana dubansa ta amsa da kulawa, sannan ta yi masa tambayar gajiya, shi ma ya amsa ɗin. Sai da haka nasu da gaishe-gaishen juna cikin dabarar da ta silale ƙasa ta yi zauna dab da Hajiyar, kanta a ƙasa. Lokacin da Hajiya ta yi hamdala tana dubansa ta ce, "Sati 2 da suka wuce na so mu yi zama nan, sai Bello ya ce a yi haƙuri har ya cika wata 4 da rasuwa sai a yi magana, shi ya sa na dakata." Da ɗan mamaki Yusuf ya kalli Hajiya, ikon Allah, yanzu kenan har ya yi wata 4. Haka fa, don kuwa ya zarce huɗun ma. Hajiya ta ɗora da faɗin, "Dangane da dukiyar matarsa ne na ce a zauna a san matsaya. Ni dai ina so ko menene aka yanke ta koma makaranta ta Islamiyya da boko kafin Allah ya fiddo mata wani mijin. Kamar yadda muka yi bayani kafin su ƙaraso kuma akwati ke gabanku da kuma na wajen Malik duk da aka haɗa ga su nan. Malik ya nuna cewa uncle ɗinta ke da wannan iko, shi zai adana mata dukiyarta, ni ma kuma na yarda. Ga ta nan dai a gabanta don ta san komi ya san na ce a zo min da ita." Hajiya ta ajiye maganar, Ma da Ba suna gyaɗa kai alamun hakan ya yi, sai dai shi Uncle Umar kansa a ƙasa yake daidai suka sauraron su kawai dai yake yana neman damar yin magana, hakan ya sa suka ba shi dama. A tausasa sosai ya ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, amma ni ba wanda ya dace da riƙon dukiya iri na ba ce. Son kuwa ni tsoro ma kuɗaɗen nan da gidajen nan suke bani. Don Allah a yi haƙuri, amma babu wanda ya cancanci ajiyar dukiyar nan sama da Honorable ko Malik. A yi haƙuri kar a haɗa ni da rikicin nan don tsaf barci zai ƙaurace min." Ya ƙarasa maganar da raha wadda Hajiya kaɗai ta yi ‘yar dariya. Ba shi ma ya sauke ajiyar zuciya yana duban sa ya ce, "Ka san dukiya irin wannan ajiyar ta ba abu ne mai sauƙi ba. A wannan zamanin da duniya ta ƙi gaskiya, ko bankin ka kai ya zamo ka san me ake ciki, me ke shiga yake fita, saboda yanzu duniya ta ƙi gaskiya sai hamdala. Dukiyar nan in dai ba wata damuwa a saka ta a hannun Yusuf, shi ne zai saka ta inda ya dace." Yusuf kam duk sauraron su yake, bayanan su na saka shi nazartar lamari har sai da suka gama magana ana faɗin i shi zai adana, kanta a ƙasa ita kuwa. Shi kuwa yana bin su da kallo sannan ya ɗan sauke ajiyar zuciya a natse ya ce, "Babu wanda zai ajiye mata dukiyarta sai ita da kanta." Gaba ɗayansu sai da suka dubi fuskarsa, shi kuwa a lokacin da ya ajiye maganar ya dube ta ne. Hakan ya saka suka yi ido huɗu shi da ita. Kansa ya ɗauke daga dubanta ya maida kan Hajiya Ma da su Ba ya ce, "Da a ce sun haihu dole za a yi rabon gado a killace na abin da suka samu har zuwa yadda Allah ya yi. Amma yanzu dukiyar nan tata ce kuma kuɗi ne da gidaje. Ba zai yi a killace su a ajiye har zuwa yaushe. Kuɗi juya su ake yi, saboda komi yawansu idan ba a juyawa suna iya zama kaɗan. Gidaje za a saka mutane da suka sani su bi ɗaya bayan ɗaya, waɗanda suka zamo ba za su amfanu ba yadda ya dace za a saida a gina wasu ko a sayi wasu ginannu. Waɗanda za su amfanu za a ba manyan ma'aikata haya ta yadda kuɗi za su ringa shigowa a duk lokacin da ya dace, kuma in za su bar gida za su gyara dukkan abin da suka lalata. Ya ɗan dakata a natse ya ɗora da faɗin, "Dukiyar ta zama ta kuɗi, za a yi dogon tunani na abin da za a ɗora a kasuwanci. A taɓa kaɗan ba da yawa ba a gwada. Ta kula da abin da kanta, ba ina nufin ta je ta tsare ba. Daga gida komi ya shiga ya fita tana gani tana kuma bi har a Abin da ya ba da. Idan har ya je yadda ake so, sai a sake ɗaukar wata hanyar ta yadda kuɗaɗen za su ringa shigowa ne yadda ya kamata. Ya sake dakatawar da maganar da yake yi, sannan ya ɗora da faɗin, zai zamo da akawun daban wanda kuɗaɗen kashewarta na abin da ta yi niyya ne a ciki. Domin rayuwa ce, tana iya son yin wata gwaninta tata ta mutanenta, kuma idan ya zamto tana jin nauyin tambayar mamanta, sai kawai ta yi abinta kai tsaye. Amma na haramta mata ciyar da kanta ko tufatar da kanta ko yi wa kanta hidima da aljihunta in dai ina Ya ɗan dakata, a hankali ya furta, raye. Ya sake duban su don irin yadda fuskokinsu suka yi, ciki har da ita da ta kasa daina kallonsa to. Don ko ta ɗauke idanuwanta sai ta maida kan fuskarsa. A nitse ya furta, babu abin da za ta yi da kanta, amma dukkan abin da za a yi tana wajen da kuma izininta. Abubuwan ajiyewa za a buɗe wajen ajiyewa, na riƙewa a gida za a ba mamanta ta riƙe mata. Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙƙin wani. Kusan gaba ɗaya da amin aka amsa. Hajiya kuwa ta gyara zama tana murmushi ta ce, gagararre kake uban marayu, gagararre kake uban talakawa, jagaba kake uban masu uba, marasa uba kai ne babansu, ka yi naka, ka yi nasu, ka yi na masu ƙarfi, a marasa ƙarfin ma kai ke yi, jikan Hajiya Khadija kake iko jika wajen gagara marigayi ɗan Bello da Amira, ikon Allah dole. Kallon da ya daka mata ya mata da niyyar tafiya saboda yana da abubuwan yi sosai, amma cikin ikon Allah Hajiya ta yi tsuru turus tana kallonsa, ya saka ta tsagaitawa, amma bata yi shiru ba sai da ta kalli Ba ta ce, yanzu yaya kake ganin abin da na faɗa maka a lokacin da na ce maka tabbas yadda ka faɗa Malik Malik ne? Kai ya girgiza kawai, a tausashe ya ce, shikenan in tafi. Kafin Hajiya ta yi magana ma da ke murmushi Hajiya ta ɗago ta kula ta ce, a'a, kar ka tafi, ina son sanin ina matarka, ya aka yi da wata 4 kenan da aure bata hau abin da ya dace a ce ta hau na darajar da ke kanta ba. A tausashe ta faɗa, sai dai kana kallo za ka gane abin da ta tambaya amsarsa take so. Rauda kanta ke ƙasa, a hankali ta samu kanta da jin sarawa kai, a hankali ta lumshe idanuwanta ta ƙi ɗagowa, duk da ta so miƙewa ta ba da waje amma kuma ta kasa hakan, don haka kawai ta ji dole sai ta ji amsar nan. Hajiya ce ta ɗauki maganar ta miƙe ta ce, ya salam, wai dama ba ɓangaren ka yarinyar nan take ba? Da bakina da nata na ce a kai ta ɓangaren ka aka ce ba na Hajiya ba, ina zuwa. Ficewa ta yi, ma kuwa ta ɗauke dubanta daga fuskar Ba tana kallon gefe ɗaya. A ranta tana ayyana ba fa zai yiwu ba, sai dai na riga tsintar wasu abubuwan da ke iya zubar da ƙimar ɗana a banza a wofi. A zuwanta gidan nan ma'aikata uku ta kora don jin daɗi da isa, a cikinsu har da wacce tun kafin a haifi Yusuf ɗin take gidan. Wai aikin me za ta yi ta tsufa ta yi tafiyarta? Sai ita ta sake aka maida ta ɓangarenta, dama ba wani aiki ne take yi ba, tana dai 'yan abubuwa ne ana ɗan abubuwan da ana za su gagare ta ba, don da ake ne ta zauna ta huta ba za ta rasa dukkan abin da ya dace na rayuwa ba. Ta nuna don Allah a bar ta ta yi aikinta, don idan ta zauna zaunawa za ta yi. An ɗauki minti kusan 15 Hajiya ta shigo ranta ɓace tana tafe a hankali hankali a hankali a hankali duba da jikin tsufa, amma muryarta raɗau tana faɗin. Ta dubi Ba da ke zaune saman kujera ta kai zaune ita ma sannan kujerar daidai Hajiya ta shigo. Bayan kuwa amaryar da ke nufin tasa ce ta shigo ita ma, wacce shi gaba ɗaya ya ajiye ta tuni. Hajiya ce ta ce, Bello, ya dace ka tsawatar wa iyalanka kan abubuwan da ake son sako min wa'inda ba na tunanin zan iya haƙurinsu. Ita awa za ta kai Amna ɓangaren ta ta zauna? In na ce nan Malik ya ce ta zauna, shi ne za ta zauna tsayin watanni a ɓangaren ta tana kallo ba ta zo ta sanar min ba? Me kenan? Hanyar da za a saka yarinya ta raina min jika ake nema, don kuwa an saka ta buɗe wa umarninsa. Me ake nufi ba haka ba? A'a fa, ni dama na so a duba lamarin nan aka dakatar da ni, ba fa zan ɗauka ba fa. A ƙarshe rai ɓace, shi kuwa ya ringa kallon Hajiya ta zauna ta sadda kanta a natse ta furta, Allah ya huci zuciyarki Hajiya, ban san hakan zai haifar da matsala ba kuma ban san ba ki son tana can ba. Hajiya Babba ta ƙi ba da amsa don ita abin ya ɓata mata rai, kuma da ta je yanzu yarinyar nan bacci take a ɗakinta a saman gadonta. Ita dai rabonsu da juna da iyayenta da suka yi maganar wai a kai kayanta ɓangarensa ta nuna a kawo ɓangaren ta a ajiye wasu. Wasu ta ajiye a nan ma ɗin har ya yi magana.
Ta nuna ba ta so a kuma dawo mata kan maganar don ba za ta lamunta ba. Idan aka matsa kuwa su je da ita kawai za su waiwaye su. Don ita ɗiris take jira a san yadda aka yi. Don ba za ta taɓa so a ce wannan ce matarsa ta farko ba, uwar 'ya'yansa, ita ma tarbiyyar ba ta ishe ta ba balle ta ba wani. Ba ya saka baki sosai wajen ba Hajiya haƙuri shi ma, don a yanzu abin da zai yi kenan don a kashe magana, amma shi ma zai ganta ta faɗa masa manufarta. Haƙuri da ba ke badawa kuwa sai ya kular da Ma, gani take ita da ta faɗa masa kenan bai yarda ba. Gashi kuwa da Hajiya ta faɗa tana tarewa kar a yi magana ko ba laifi su ci gaba da yi, ita dai akwai lokacin da ba za ta ɗauki abubuwan nan ba. Uncle Umar kuwa ganin abin zai kacame sai kamar yana amsa waya ya fice a falon. Yana son ya kirayi Rauda ta ba su waje ita ma, amma kuma ya ga kanta a ƙasa ba ta ɗago ba ko kaɗan. Kuma ya sha mamakin ganin ba ta fita ko me yasa? Da ƙyar Hajiya Babba ta yi haƙuri, Hajiya ta miƙe ta nufi zuciyarta cike da farin ciki, ko ba komai a irin turbar da ta ƙara ɗora yarinyarta a yanzu da wahala su ji daɗinta, kuma za ta ci gaba don wallahi bakin rai bakin fama ita da Andiya ba za ta taɓa jin daɗin sarakuwa ba. Bayan Hajiya ta nuna wa Amna wajen da ta zauna ta zauna, sai dai bin kowa take da kallo ƙasa-ƙasa. Hajiya ta ce ki yi haƙuri da abin da ta ce, kuma ni ban san cewa har yanzu ba ta can ɗin ba. Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa yana kallon rigimammiyar kakarsa, ita dai a iya rikici baya ce ba komai ba. A yi ta surutu kuwa haka ta fi so. Girarrakinsa ya ɗan haɗe ya maida dubansa kan Ma, sai dai maimakon ya kalli Ma a kanta idanuwansa suka sauka. Bugun zuciyarsa ya ƙara canzawa kafin ya ɗauke ya maida kan Ma. A taushe ya ce, "I'm sorry Ma, ni ban ba ta wajena, wajenki na ce ta zauna ai." Ma ta dube shi ita ma tana sake ɗaukaka lamarin yarinyar, fara ce na ƙari har a ƙafafuwanta, shin ita ba ta sallah ne? A nitse Ma ta ce, me zai sa ka ce ta je wajena ta zauna? Aure ne fa aka ɗaura muku, kuma a wajen naka da ɓangare-ɓangare har huɗu kamar yadda ka sa aka yi, me zai hana ta je nata ta yi zamanta? Yusuf, matarka ce, tana da daraja da kima, ya dace ka kiyaye. Idan wani abin kake son yi ba dole sai ka yi yadda duniya za ta fahimci halin da take ciki ba. Ta je ɓangaren ta da masu aikinta ta rayu. Wata 4 da kwana 4 ba wasa ba ne, ni kam ta je can ɗin kawai, ita ma ta gyara gidanta. Da Yusuf da Amna da Rauda gaba ɗayansu Ma suka zuba ido, kowa da abin da ke ransa. Ya aka yi ya ga duban da take yi wa Ma? Idanuwansa da ke yawan kai shi wajen da baya son zuwa ne suka kai shi. Shi dai ya samu bakinsa da furta shi kenan ta je. Sannan ya lumshe idanuwansa yana sake buɗe su ya kawo su kanta. A lokacin ita ma ta zuba dubansa da ta saka idanuwanta cikin nasa tar ba tare da ta janye ba. Nasa idanuwa ya ɗauke yana haɗa fuskarsa ya miƙe ya kaɗa rigarsa, don kuwa zai nuna duk wani mai kallonsa ma ya isa ya yi ne. Ya juya hankali kwance da nufin tafiya. Anna farin ciki ya lulluɓe ta da mamaki, dama kawai daga ta ce masa ta je ya yarda, tun sak take zaune tana jiran tsammani. Babu yadda bata yi da shi kan ta je ya nuna zai neme ta, sai gashi 'yan sakwanni an ce mata ta tare a ɓangaren da take ta ɗauko da burin ganin ta ciki. Hankali kwance ta miƙe ita ma, burinta ta fita dogaran nan su fara zubewa tana dab ɗin shi kuma tunda dai an ce ta je ai yanzu ake nufi. Bata ce wa kowa komai ba ta nufi bin bayansa hankali kwance, hakan ya sa Rauda kasa riƙewa. Rauda rai ɓace a nitse ta sake ɗagowa tana binta da kallo tun daga sama har ƙasa, a taushe ta furta, "Ke, ni kam bana son rigima kuma." Ke ɗin da ta faɗa kai ta furta ke. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan sai mun haɗu da ku kashi.